A cewar Janar Tchiani, wasu bayanan sirrin da suka tattara ne suka tabbatarwa hukumomin mulkin sojan Nijar cewa har yanzu Faransa bata janye kudurinta na ganin ta yi amfani da wasu ƙasashe makwabta ba don cimma gurinta na haddasa hatsaniya a wannan ƙasa.
Akwai wani ya yi zama nan jaka da Faransa da tana nan, Toma Biyozo ake ce nan, sai ana cewa a jami'in tsaro ne, ba na tsaro ba ne, ɗan sari kanoce ne. Da mun ka kore shi daga nan, kewaya yana Abuja, Najeriya. Waɗanda da sun ka gudu da can 'yan ƙasar Niger kullum tare suke. Toma Biyozo wanga da nake ce ma yana Abuja. Sun tattara mutane daga Kaduna, Katsina, Sokoto tun cikin shekara waccan da ta wuce suke nan suna tsare-tsare don su cuta muna.
Yunkurin jin martanin ofishin jakadancin Najeriya ma bai yi nasara ba. Domin wani jami'in diflomasiyyar ƙasar da muka tuntuɓa ya ce ba za su yi magana akan wannan al'amari ba, sakamakon darajta babbar alaƙar al'ummomin ƙasashen biyu masu al'adu da addinai da komai na zamantakewa iri ɗaya. A cewar Janar Tchiani, wasu bayanan sirrin da suka tattara ne suka tabbatarwa hukumomin mulkin sojan Nijar cewa har yanzu Faransa bata janye kudurinta na ganin ta yi amfani da wasu ƙasashe makwabta ba don cimma gurinta na haddasa hatsaniya a wannan ƙasa.
Akwai wani ya yi zama nan jaka da Faransa da tana nan, Toma Biyozo ake ce nan, sai ana cewa a jami'in tsaro ne, ba na tsaro ba ne, ɗan sari kanoce ne. Da mun ka kore shi daga nan, kewaya yana Abuja, Najeriya. Waɗanda da sun ka gudu da can 'yan ƙasar Niger kullum tare suke. Toma Biyozo wanga da nake ce ma yana Abuja. Sun tattara mutane daga Kaduna, Katsina, Sokoto tun cikin shekara waccan da ta wuce suke nan suna tsare-tsare don su cuta muna.
Ya kuma ƙara da cewa wasu bayanan na daban daga jamhuriyar Benin na nuna alamun shirin kitsa wata mummunar aniya, duk da cewa iyakar ƙasashen biyu na rufe.
Sun ce muna ba su da bazu, ba su da menene, mu mun sani abinda muke gayi, ba mu ce suna da bataliya bataliya ba, amma suna da mutane da mun san sunansu, mun san inda an ka aihe su, mun san yaushe sun ka shiga Benin, mun san wani aiki ne suke nan suna yi cikin ɓangare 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 na Benin ko ina. Mun san yawansu, mun san motocin da suke umfana da su.
A wani ɓangare na wannan yunkuri da Faransar ta sa gaba tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023, shugaban majalisar ta CNSP ya ce sun gano ƙarin sirrin ɓoye masu cike da wasu bayanan fallasa.
Ɗan ƙasa Canada da ɗan ƙasa Denmark, Faransa ta sata an ka kai su don su yi ma 'yan ta'adda horo. Rana tsaka sun ka ce a 'yan Nijar sun aika 'yan ta'adda sun sace 'yan ƙasar Canada guda da 'yan ƙasar Denmark guda. Kuma Allah yana gani su ne fa sun ka ɗauke su sojan haya suna ciki har ranar 15 ga watan Julai. Muna dibe da su, mun san duk abin da suke yi, mun san inda suke, suna nan wurin suna yi ma mutane horo.
Kawo yanzu ba wani martani daga gwamnatocin ƙasashen nan uku da Abdurrahman Tchiani ke zargi da yunkurin haddasa fitina a Nijar, yayin da ofisoshin jakadancin Faransa da na Benin a wannan ƙasa ke rufe. Yunkurin jin martanin ofishin jakadancin Najeriya ma bai yi nasara ba. Domin wani jami'in diflomasiyyar ƙasar da muka tuntuɓa ya ce ba za su yi magana akan wannan al'amari ba, sakamakon darajta babbar alaƙar al'ummomin ƙasashen biyu masu al'adu da addinai da komai na zamantakewa iri ɗaya. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.